tsakanin masu mulki. Haɗarin cin hanci da rashawa wajen tafiyar da mulki da wajen tafiyar da dukiyar ƙasa. Wannan shine abin da huɗuba za ta bayani. Kafin mu shige kai tsaye, muna amfani da wannan dama a wajen jajantawa 'yan uwanmu musulmi na jihar Sokoto, wanda a jiya suka tashi cikin wani ibtila'i. Aka ce garin kaiwa 'yan ta'addan Lakurawa hari, an yi kuskure, an kashe mutane da dama, wanda duk wanda ya saurari kafafen sadarwa zai ji bayan Allah suna kuka, mutum yana kuka ya ce yana kallo 'yan uwansa na ƙonewa da wuta, ba abin da zai iya yi. Dama irin wannan kuskure an saba yin sa, amma a arewacin Najeriya kadai. Nan kadai ne jirgin sama yake kuskure ya kashe mutane. Haka ya faru a Zamfara, ya zo ya faru a Kaduna, ya faru a jihar Yobe, ya faru a nan, ya faru a can, yau kuma gashi ya je Sokoto. To mu abin da muka yi imani da shi, tunda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah waɗanda suka mutu cikin wannan ibtila'i, Allah ka sa su yi shahada. Waɗanda suka rasa ‘yan uwa da dangi, Allah ka ba su haƙuri. Waɗanda suka rasa dukiya, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Da wannan gaba muke ainihin jajantawa ta musamman ga shi mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu na jihar Sokoto. Muna masa jaji a matsayinsa na jagora, musamman abubuwa da ya yi wanda ya faranta mana zuciya. Lokacin da ya ji labarin wannan barna da aka yi ta kashe mutane, mai girma gwamna ya tafi an yi sallar waɗannan bayan Allah da shi. Idan al'umma suka samu matsala suna ƙarƙashinka, suka ga ka zo ka tsaya an yi sallar gawa da kai kuma ka nuna damuwa, to wannan zai sanya musu wani abu na ɗan wato sanyi a zuciya. To wannan abin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali ya yi, abin ya ba mu sha'awa, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Bayan wannan ya yi ƙoƙarin ba mutanen tallafi na dukiya da abinci, duka ya yi wannan ƙoƙari. Ba aikinmu ba ne kaɗai mu faɗi kurakuran mutum, a'a, in ya yi abun arziki za a yaba masa don a ƙarfafi gwiwansa. Babu ko shakka ya yi abun arziki, ko muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. A gefe ɗaya ko muna kira gare shi a matsayinsa na gwamna ya yi amfani da damar da Allah ya ba shi wurin bibiyar wannan magana da yin bincike na gaskiya akan rayukan bayin Allah da aka salwantar. Yin haka zai sa Allah ya taimake shi, yin haka zai ba shi ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da mulki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Abu na biyu, zan so in yi ɗan tsokaci akan abin da ya taso dangane da 'yan uwanmu maƙwabtanmu. Tunda muke tsayawa a wannan mimbari, na san ku shaida ne, ba ku taɓa jin mun faɗi wata magana ta sharri ga 'yan uwanmu musulmi, 'yan uwanmu na yare da addini da al'ada, 'yan uwanmu na ƙasar Nijar, don muna kallon mu da su uwa ɗaya uba ɗaya ne, haka muke kallon su. Saboda abubuwan da suka haɗa mu da su abubuwa ne waɗanda su ne abin da zai haɗa ka da su ka ainihin samu ɗan uwa. Shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya fito ya yi wasu bayanai waɗanda suke cike da zargin shugabancin ƙasar Najeriya, cewa Najeriya ta haɗa kai da Faransa ana masu zagon ƙasa. Wannan magana da ya faɗa magana ce wadda za mu ɗora ta akan mizanin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo da labari, ko wane ne, ko sahabi ne, ba a karɓar labarin kawai a hau kai a zauna, sai an yi mai, sai an yi bincike. Ta yiwu abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ne. Ta yiwu abin da ya faɗa kuskure ya yi, ba gaskiya ba ne. Babu yadda baya kasancewa. Amma mu a matsayinmu na musulmi shine muna kan wannan ƙa'ida ta Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, ku yi bincike. A wata riwaya, fatasabbatu, ku yi bincike. To fata shine a yi bincike ba a ƙarar ba. Abu na farko kenan. Abin da ya fi bani mamaki ni da nake magana, Na saba jin wasu daga Najeriya suna zagin Nijar. Na san waɗannan su ne wawayen cikinmu. Na saba ji wasu daga Nijar suna zagin Najeriya, suna faɗin munanan kalamai akan Najeriya da shugabanninta. Na san waɗannan su ne wawayen ƙasar Nijar, domin Najeriya akwai wawaye, haka ma Nijar akwai wawaye, ko ina akwai wawaye. To amma kuma a kowace ƙasa akwai masu hankali, akwai masu ilimi. Karon farko na saurari ɗaya daga cikin malamai daga can cikin 'yan uwa na Nijar yana maganganu, babu ko shakka ban ji daɗin maganganunsa ba. Ba daidai ba ne a wayi gari wanda yake da ilimi ya siffanta kansa da jahilai ko waɗanda ba su da ilimi. Wannan ba daidai ba ne. A matsayin shi na malami, kamata ya waɗanda suka fito daga ƙasar Nijar akan wannan magana suna zagin shugaban ƙasar Najeriya, suna zagin Najeriya, suna tsinewa Najeriya. Tsammanin mu shine wannan malami da ire-irensa malamai su tsawatan masu. Wannan shine zaton da muke daga gurinsu, domin wanda yake da idon gani ba ɗaya yake da wanda baya da idon gani ba. Yawwa, wannan shugaban ƙasa na Nijar ko sahabi ne in ya magana ai sai an bincika, ba cewa aka yayi ƙarya ba, kuma ba a iya cewa gaskiya ya faɗa, ba mai iya faɗin haka sai idan an tabbatar maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba. To idan aka samu wanda ba su da ilimi suka ɗori kan maganarsa, suka yi ta zagin Najeriya, suka yi ta zagin shugabannin Najeriya, to idan aka samu mai ilimi aikinsa shine ya dawo da su kan daidai, ya nuna musu abin da kuke yi ba daidai ba ne, kun ji daidai, kun ji daidai. Amma sai aka samu malamin shi ma ƙarfafawa yake yi, yana zagin shugabannin Najeriya, yana tsinewa Najeriya, yana cin mutunci ga Najeriya. To wannan sai ya sanya wato girmansa a matsayinsa na malami sai ya ƙasa. Domin duk lokacin da ka sauka daga kan addini, ko mun girmanka, to girmanka faɗuwa yake, don abin da ya saba wa addini. Da wannan muke kira ga 'yan uwanmu na tsallaken Nijar cewa mu 'yan uwanku ne na addini, shi yasa ba ku jin mummunan magana daga wurinmu game da ku, ba ku jin mummunan magana daga wurinmu game da shugabanninku. Muna sa rai 'yan uwanmu na Nijar su ma su ɗauki irin wannan tsarin, kar a riƙa samun mummunan magana akan shugabanninmu ko akan ƙasarmu. Babu wanda baya son ƙasarsa, babu wanda baya son jagorancinsa. Idan muna da matsala tamu ta cikin gida, kuma kuna da matsaloli naku da cikin gida. Kowane mutum yana da abin da Allah ya jarabce shi da shi na ibtila'i a ƙasarsa, ko ba haka ba? Kowa yana da irin ibtila'insa a ƙasarsa. Mu abin da muke kallo, mun fi amincewa da in wani abu ya taso mu tsallaka Nijar akan mu yi ɓangaren kudu. Me yasa za mu tsallaka Nijar? Saboda mun fi ganin aminci a wanda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta haɗa mu. Mun fi ganin aminci wanda harshen mu ma magana ɗaya muke yi. Mun fi ganin aminci a mutumin da yanayin al'adunmu ma iri ɗaya ne, ga auratayya tsakani, ga ƴan uwantaka tsakani da sauransu. Don haka irin waɗannan kalamai idan an same su daga jagorori, idan an same su daga shugabanni, matsala ce ta siyasar ƙasa da ƙasa. Ba komi ba ne za mu ɗauka mu yi ta yin munanan maganganu, musamman ga waɗanda suke masu ilimi. Da wannan muke kira ga malamai, jagorori, limamai waɗanda suke ɓangaren Nijar da su yi ƙoƙari akan wanda suke yi wurin tsawatawa mabiya. Ba daidai ba ne a ce an ga bidiyo yana yawo, wasu yara ƙanana ko matasa suna zagin Najeriya, suna munanan kalamai akan Najeriya, suna tsinewa Najeriya. Mu kuma ga mu a cikin Najeriya. Bai yiwuwa muna cikin ƙasa kana tsinewa ƙasar, mu ba maƙiyanku ba ne. Idan shugabanni sun yi wani abu, za ku samu ba da yawun al'umma suka yi ba. In ma ya tabbata abinda aka yau, in an kawo sojan Faransa, ana so a haɗa kai da sojan Faransa a ha'inci Nijar, ku sani ba a yi da yawun 'yan Najeriya ba. Abu nawa ake da yawun ɗan Najeriya? Ana yi ne kan abin da aka ga dama a yi. So wannan baya bayuwa ga tsinewa ƙasar da tsinewa 'yan ƙasar da kuma tsinewa shugabannin. Muna fatan 'yan uwanmu da suke wancan yanki, wanda da yawa ga yanan duk muna zama tare, yanzu haka zaka iya samun 'yan Nijar nan da yawa. Duk masallacin da ka je haka ne, tare muke sallah, tare muke komi, ba ma kallon su daban mu daban, a'a, mu da su abu ɗaya ne. Haka muna kira ga 'yan uwanmu da suke wancan yankin su yi ƙoƙari abin da suke iyawa wajen ganin sun gyara alaƙa tsakaninmu, ba su ƙara dama al'amura ba in sun lalace. Idan wanda suke malamai ba su iya gyara ba, to waye zai zo ya gyara al'amari? Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa filin alƙiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku yarda mutuwa ta zo gare ku face kuna musulmi. Bayan Allah masu daraja, mu sani cewa wannan shari'a tamu, shari'ar musulunci, ta zo ne don tabbatar da amfani ga bayi da tunkuɗe musu ɓanna. Wannan shine manufar aiko annabawa, Allah ya ƙara musu yarda. Da inda ya kasance gyara hanya ce daga cikin hanyoyin waɗanda suke larab, wato annabawa da manzanni suke bi. Duk wani annabin da ya zo, to yana duba ɓarna ne ya yi ƙoƙarin gyara ta. Duk annabin da ya zo ko manzo, to gyara shine hanya annabawa, shine hanyar manzanni, kuma shine manhajinsu. Don haka ma ɗaya daga cikin annabawan Allah shine Annabi Shu'aibu alaihi salam, ya ce in uridu illa al-islaha mastata'tu, babu abin da nake nema da wannan wa'azi da nake muku face al-islah, ina neman gyara ne, so nake a gyara, iya ƙoƙari na gyara nake nema. A duk lokacin da kaga wani annabi ko wani manzo ƙoƙarin gyara al'umma yake yi, wannan shine aikin annabawa, kuma shine aikin malamai magada annabawa. In dai malami na Allah ne, so yake ya nuna ɓarna, ya haska ɓarna, a ga wannan ɓarna a tashi tsaye a gyara ta. Wannan shine aikin ai. Shi yasa Annabi Musa yawa ɗan uwansa Annabi Haruna wasiya lokacin da zai je wajen Allah karɓo umarni, sai ya ce ukhlufni fi qaumi. Haruna, zo ka maye ni cikin wannan al'umma tawa, amma ga aikin da na baka, wa aslih, duk abin da ya shafi gyara ka yi shi, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka yadda ka haɗa kai da masu ɓanna, kar ka bi hanyar maɓannata, ka zama mai gyara. Kenan Allah ta'ala ya hana ɓarna a bayan ƙasa, shi yasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓarna a bayan ƙasa bayan gyaruwarta. Ɓarna a bayan ƙasa yana haifar da wato azabar Allah iri-iri ta riƙa sauka cikin bayi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari cewa baya son ɓanna kuma baya son maɓarnata. Allah ya bayanin wani mutum wanda in ya ba da baya a bayan ƙasa babu abin da zai yi sai ɓarna da lalata abin da zai lalata na ainihin kayan noma da abin amfani. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, ku sani lallai Allah Maɗaukaki baya son ɓanna. Allah ta'ala ya yi umarni da kyautatawa, haka aka cewa Ƙarun wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kyautata yadda Allah ya kyautata maka, wala tabghil fasada fil ardi, kar ka riƙa laluban ɓanna a bayan ƙasa, domin Allah baya son ainihin maɓannata. Allah ta'ala ya tambaya ta karantarwa ba ta neman ilimi ba ko neman sani ba, ya ce shin za mu sanya masu imani da aikin ƙwarai su zama ɗaya da maɓannata a bayan ƙasa? Waɗanda suka yi imani da Allah, su yi sallah, su yi zakka, su yi azumi, su yi hajji, suna daidai da masu ɓanna a bayan ƙasa? Za a iya haɗa su? Allah ya ce koko za mu daidaita tsakanin masu tsoronmu da fajirai? Ai ba ɗaya ba ne. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani cewa rashawa, cin hanci in ji Bahaushe, wani mugun ciwo ne mai haɗarin gaske. Don haka ma idan wannan ciwo ya zo, akan samu bala'o'i daban-daban su sauka a gari, a rasa yadda za a yi da su. Shi sa ka ga Najeriya bala'i iri-iri. Malam, idan ba cin hanci da rashawa ba, a ina su Bello Turji da 'yan bindiga suke samun bindigogi da ainihin kayan sarki, kayan 'yan sanda da kayan soja? Ai sai cin hanci da rashawa.
A ba da cin hanci a bari a wuce da ƙwaya. A ba da cin hanci a bari a wuce da kayan da zai cutar da ƙasa. Kaga cin hanci da rashawa, ina mai tabbatar ma ba wanda ya tsira, har da malamai. Idan wani abu ya taso ana so malamai su shigo ciki su kare ƙarya, sai a gayyato malamai da sunan za a wayan musu da kai. Ai muna gayyatar limamai da malamai, ku zo ku ji bayanin yadda yake, ba ku gane ba ne. Ai mun san ku kuna da fahimta, yanzu da mun kira ku za ku gane, zo ku zauna. A ɗan yi musu ɗan soye da ɗan ruwan sha, a yi musu duk abin da za a yi musu. Suna nan ana ɗaukar su hoto, malam ka ƙoshi ko a ƙaro ma tuwon, ce aha ya isa haka. Wancan ma fa a ƙaro ma ruwa, ko malam shayi yake sha akwai suga. Duk abin da za a ba malamai a basu. Idan an gama ka ce tun da ku malamai ne ba sai an biya ku ba, wannan kyauta ce na kuɗin mota, ko karɓa gafarta malam, a yi kuɗin mota. Sai a dumbuzo wasu kuɗin sayan mota ba kuɗin mota ba, sai a ba malamai. Idan malamai suka dawo gida, ce jama'a ku yi haƙuri, abin nan da za a yi ba ku gane ba ne, abu ne mai kyau, mu mun gane. Ba haka ke ba, mun gane. Don haka ku yi haƙuri, ku manta, ku mai da kai a majan laifinku ku da Allah, wannan ku basu da nasu. A dai san kalmomin da za a kalallame mutane wani lokaci haka ake yi. Amma idan an tadda malaman da ba na Allah ba, su ko malaman Allah ko ana ha maza ha mata, gaskiyar sai sun faɗa. E shi yasa ka gani in aka tashi kashewa sai an zaɓa an darje irin waɗanda suke da amfani sai a tuntsura da su, waɗanda kuma ba su ba mota tun bata lalace ma za a sake mashi, sai ku sake mai mota. Eh, malamin Allah ne, ku sake mai mota, wato su ne Allah, ku sake mai mota, wannan malamin mutumin kirki ne, baya ta da hankali, bai ta da hayaniya, ku sai mai mota. Allahu akbar. Haka dai ake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa menene rashawa? Rashawa shine kullu ma yadfa'uhu al-mar'u, duk wani abin da mutum zai bayar min malin wajahid, na dukiya ko matsayi. Wani ya fi ƙarfin a bashi kuɗi, sai yake a ce mai yalla bai. To in dai an girmama shi, duk abin da aka nema za a yi. Shi dai a ce mashi babba, a dai naɗa shi sarauta, duk bannar da za a yi in dai an bashi sarauta za a yi, ko a bashi muƙami a majalisa, ko a bashi muƙami a ƙasa, shi abin da yake so kenan ba kuɗi ba. Da an bashi duk bannar da ake so za a yi. Wani ko shi a kuɗi yake so a bashi garin kuɗi ya ƙirga karkarkar ya sa aljihu. To ana ba da cin hanci ne ga wanda aka ɗora wani aiki daga cikin ayyukan ƙasa na musulmi. A ɗora shi wani aiki sai a zo a bashi kuɗi. A yau ka je ka ce kana neman ɗanka ya je police college, ka ji nawa ne farashi. Kai ɗan sanda kurtu nawa ne farashi? Soja kurtu nawa ne farashi? Ka je ka ce kana son ɗanka ya NDA, za ka gane. A yau in kana neman admission ɗanka ya tafi jami'a, za ka gane inda karatu ya sa gaba. Wai kuma wannan magana ba dama a faɗa, an faɗa mana. Yanzu misali ɗan sanda cin hancin sha ɓoye yake? Eh, cin hancin ɗan sanda kusan ka ce wai waye ma bai cin hanci cikin 'yan sanda, sai an nemo waliyan ciki da ƙyar a lalubo su. To kaji kai za ka kai ƙara an cuce ka, ɗan sanda ya ce to ba mu da mai a mota, ba da kaza, sai mu je mu ga me ke faruwa. Ɗan ba da kaza. Shi yasa ba su da daraja idon mutane. To ka roƙe ni kuɗi, ya za ka yi mutunci? Eh, duk wanda ya miƙa hannu ba ya miƙe ƙafa ba. To kaji, karka ce 'yan sanda kaɗai, talaucin da aka bar sojoji a ciki, su ma dai suna gaisuwa, suna neman abin ruwa. Haka ma dai customs, haka immigration, kai matsalar babba ce, tunda malami ya ci hanci, ai kai ka san shi kenan mun shiga uku. Allah ka keɓo bayi. Don haka ya ku ƴan uwa, abinda ake ɗauka a bayar don a baka abinda baka cancance shi ba. Mai so ya bauta wa ƙasa ya yi soja, an ƙi ɗaukar shi don baya da kuɗi. Mai son ya wa ƙasa hidima ya yi ɗan sanda, an ƙi ɗaukarsa don bai ba da cin hanci ba. Haka dai ƙasar ke tafiya. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, Ku kuskura ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzan Allah. Wa takhunu amanatikum, ku ha'inci amanarku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Kada ku yadda ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzan Allah, ku ha'inci amanar da aka ɗora maku. To kaji, tsakani ga Allah, in aka yi magana ƙasanmu, Bahaushe ce in ɓera da sata. To wannan karatun za ka gan shi, za ka gan shi. In dai ka taɓa zuwa wasu ƙasashe, sai ka rena ma ƙasanmu saboda yadda muke. In ka tafi Saudiya, kai babu fuskan ma da zaka ba jami'in tsaro cin hanci. Ƙasa bata bar shi da yunwa ba, baya cikin talaucin da zai karɓo wani abu a hannunka, kuma ya samu tarbiyya, komai zai maka, zai maka abin da zai tsare mutuncinsa da mutuncin ƙasarsa. Wani zai ce ai Saudiya ne, a'a, ko nan Ghana, ko nan Ghana ma'aikatansu shirye suke, customs, immigration, kuna sauka a jirgi ga sunan zazzaune, a ce biyar su yi nan, biyar su yi nan, nan da nan su sallame ku. Amma a Najeriya kana nan kana bin layi, inda mutum 50 za su yi aiki, mutum huɗu ne ko biyar a wurin. A can su karɓi passport ɗina su duba su ce lafiya lau, tafi abinka. Amma in zo nan Abuja, wani ya kalle ni ya ce wai kai ne Zainab? Na ce eh. Wanda ba abin dariya ba ne, ya nuna maka wawa ne. Ya ce kai ne Zainab? Na ce eh. Ya sake ɗagwa, na ce ƙwarai kuwa, a tunda ka gani ai Zainab ka gani. Ai mutum ana masa yaren da yake ganewa ne. Ya ce a abin da nake gani a nan fa hoton mace ne akan passport ɗinka. Ya ce to ni ko me nawa? Ai ba ni na loda shi a gurin ba, ni ga wanda kuka ba a hannuna kuma shi ne ka gani. Wannan na nan matsalar ku ce ai ta aikin ku. Ƙarshe aka kira ogan nashi, shi ne ya gano cewa wanda ya yi aikin ne da ya zo ya sa sunana sai ɗan hoton mace maka. Wannan ba unprofessional ba ne? Unprofessional ne. Rashin iya ne, rashin iya aiki. To yanzu wannan matsalar fa idan ta yi nisa fa sai a nemi a karɓo wani abu a wurinka bayan an ci mutuncin ka ne a haka. Ka biya abin da ake biya, ka je inda ake yi, ka bi ka'ida, ba a yi abin da ya kamata ba, amma kuma yanzu kai za a ce ka sake ba da kuɗi kuma. Wannan ita ce Najeriya. Yawwa, kuma dole mu faɗa. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad ya tsine wa mai ba da cin hanci. Annabi ya tsine wa mai ba da cin hanci. Annabi ya tsine wa mai karɓar cin hanci. Kai wanda ya sada su tsakani ma ya shiga tsakiya cin hancin ya tabbata, shi ma annabi ya ce Allah ya tsine masa. Don haka tsinannu suna da yawa, ga sunan cikin 'yan sanda, ga sunan cikin sojoji, ga sunan cikin ko'ina kana samun tsinannu. Hadisin yana cikin Sahihu Abu Dawud, hadisi na 355. Yana daga cikin barna a samu ma'aikacin gwamnati ya ɗora hannu akan ayyuka na gwamnati, ya sama wa 'ya'yansa aiki, wasu ma ba su gama jami'a ba, surukansa ma ya ce ku kawo takardunku mu ke gwamnati, da 'yan uwa da abokai juya abin nan ɗinsu. Shi yasa kake gani corruption, ɓarna na siyasa, ɓarna na dukiya suna da alaƙa ai mai zurfi. Yana fa daga cikin ɓannar da ake mu a ƙasar mu Najeriya, at-tasayyisu bi dima'i shu'ubi, yin siyasa da jinin bayin Allah. Siyasa da me? Da jinin bayin Allah. A ce a jiha ɗaya da ministan tsaro da gwamna ba sa shiri, ko da ministan kuɗi da gwamna ba sa shiri, ko da kaza da kaza ba sa shiri, ‘yan ƙasa su yi ta shan wahala. Saboda magana ce ake yi, kowa son zuciyarsa yake so abi. Siyasantar da jinin mutane, wal istighfafi bi arwahihim, da yin sakaci da rayukansu. Wai an yi kuskure, an jefa bom, mutane sun mutu. Ni ko tambaya nake yi, wanda ya jefa bom ɗin nan baya da uwa, ya bai jefa gidan uwar shi ba? Baya da uba, ya bai jefa gidan uban shi ba? Baya da ƴaƴa, ya bai jefa wa ƴaƴansa ba, ya jefa wa ƴaƴan wasu? Kuma ba yau ake abin nan ba, an daɗe ana yi.
da kuskuren kuke yi da gaske, dole mutane su gamsu ƙarya kuke yi. Haka za a gamsu cewa ƙarya kuke yi. Wai 'yan ta'adda. A to, in dai kuna da abin da kuke gano inda Lakurawa suke, ya kamata ku gano inda Bello Turji yake. Ko ba haka ba? A yi mu huta. Ce wai wani na'ura ne ta nuna wurin cewa nan ne Lakurawa suke. Don Allah na'urar nan ta gwada muku inda Bello Turji yake da su Dogo Gide, su ba ku kai musu hari. Amma su kun kasa gano su. Alhali Bello Turji ko jiya ne ko shekaran jiya sai da ya fito bidiyo da kayan sojoji da manya-manyan abin da makamai ta tare da shi. Ba ku gano inda yake ba sai bayan Allah suna kwance a gidajensu suna bacci, sai su ji saukan bom da sunan kuskure. Daɗin abun za a haɗu a gaban Allah. To kaji, za a haɗu a gaban Allah. Duk wannan ana yi ne fa yamutul asharat, gwannan mutane su ta mutuwa, wani lokaci ɗaruruwa, saboda ɓarna. Wani so yake a ɗan kashe wani ƙauye ya samu dama ya fidda kuɗi masu yawa da sunan cewa za a yi compensation. Idan ya fidda naira 100 ko miliyan 100, sai ya ba su miliyan 10. Hai ƙauyawa ne, an ba su na noma, mun gode, mun gode. Sai ya tafi da sauran ya sha kwana da 90. Alfasad. Hai jama'a, kuɗin jini, ka ci kuɗin jini, ya za a yi ƴaƴan da ka ciyar da kuɗin jini su shirya? Bai yiwuwa, ba za su taɓa shirya ba, kuma ba za su tausaya maka ba. Matan da ka ciyar da kuɗin jini ba su yi maka biyayya. Kai, muna ganin bala'i a ƙasar nan. To kaji, yana daga cikin rashawa a wayi gari haƙƙin ƙasa ya faku, kuɗin ƙasa mutum ya mai da shi nashi. Eh, je ka an so harajin ƙasa ka kawo, ko je ka an so kuɗin wuta, sai ce ba sai ka biya ba, ɗan ban 1,000 in sa aljihu. Ita ƙasa ba ya biya, don haka ƙasar ba ta da kuɗi, shi ya samu kuɗi. Duk banna ce wannan. A sanya ma'aikata da ba su dace ba saboda su suka biya kuɗin shiga aiki. Duk wannan yana damun mu. Duk shekara in ta zagayo sai a ce mana bayanin shugaban ƙasa na ƙarshen shekara, za mu yi faɗa da fasadi, za mu yi faɗa da cin hanci da rashawa, za mu yi kaza. Kuna 'yan cin hanci da rashawa, ta ina za ku yi faɗa da cin hanci da rashawa? Ta ina? A ina? Sai dai daɗin abun da ka kalle su za ka ga duk sun kusa mutuwa. Ba wani wanda ya rage mai tsawon rayuwa, sai dai ɓatan basira. Haba malam, annabi ya ce al'umma ta shekara 60 zuwa nawa? Zuwa 70. Kaɗan ke ƙetare haka, ka ƙetare 60 ɗin, ka ƙetare 70, maimakon istighfari sai ƙoƙarin ɗiba kuɗin al'umma kana tarawa. Ka tarawa 'ya'yanka kuɗi ka mutu, kura da shan bugu, gardi da amsan me, haka za a yi. Shi yasa manzon mu annabi Muhammad ya ce kullu lahmin nabata min suhutin, duk wani nama da ya tsuro da kuɗin haramun, wuta ce ta dace ta narke shi, wuta ce ta dace da shi. Kai, cin hancin ma ya samu daraja, ya samu suna daban-daban, ta hata ghita'in wa musammayatin mukhtalifa, suna daban-daban. Wani lokaci a ce kyauta aka baka, na malamai kenan, suna su kyauta ne. Ba a cewa malam ga cin hanci, a'a, malam ga kyauta a sha mai. Kai, wannan mai yana da yawa, shi ko man da dala ake shan shi, ko da wani kuɗi dum da na ake shan man. Wani lokaci ana kiransa karama, a daraja ka kai malam, an baka girma ne yanzu, an baka daraja. Wani lokaci ana kiransa mukafa'a, malam ƙoƙarin da kuke yi na wayar da mutane sai aka ga ya dace a baku kaza. Allahu akbar. Duk dai kai, suna baya canja abu. In dai suna ne, duk abin da kake tsammani suna baya canja shi. Don haka annabi ya ce hadayal ummali gulul, kyauta na ma'aikata, ka samu ma'aikaci ko soja ko ɗan sanda ko wani magabaci ka bashi kyauta, wannan gulul ne, haramun ne, haka annabi ya faɗa. Kaji, ai mun ji wanda annabi ya aike shi an so zakka, da ya dawo da tarin zakka sai ya ce ya rasulullah, wannan shine zakkar da na amso maka na mutane sun ba da zakka ka ganta, nan gefe kuma wata ya kyauta ce ni ma aka bani. Annabi yana zaune sai ya miƙe tsaye saboda barna za ta shigo cikin gwamnatinsa. Sai annabi ya ce me yasa baka zauna gidan ubanka ba ko gidan uwarka ba? Shine magana kai tsaye. Haka ya gaya mai, a kawo ma kyauta, sai da muka baka rigan mu ta aiki ka sa ka tafi, da riga aka baka. Yawwa, riga aka ba, ba kai ba. Gobe idan ba a ba da zakkar cikakka ba za ka ɗaga ƙafa.
Nan take Annabi ya faɗa da abin dan kare ya yaɗu, kuma Annabi ya gwada ɓacin ransa, ya ce yanzu ɗayanku zai zauna gidansa sai mun zaƙulo shi mun ba shi aiki ya zo yana gana mu gana shi. Annabi ya nuna ɓacin ransa. Amma yanzu ba a cikin budget ɗin bana fa, taya kawai na motocin shugaban ƙasa kusan biliyan 15 ne ko nawa ne tayu fa taya. Kowa ya san wannan ƙarya ne. Taya yanzu don Allah, motar shugaban ƙasa daga villa sai airport, a ina rami yake da za ta yi faci har a yi mata gyaran biliyan 15? Dukkanmu mun gamsu cewa wannan abin zalunci ne shugaban ƙasa ya yi in shi ya cusa wannan kuɗin. A to ba zaluncin ba ne? A'a. To ko kashe mu ya ce a yi, shi ma ba mutuwa zai ba? A to za mu haɗu a can. To kaji ya rage mana ma hanya, amma dole a faɗi gaskiya, wannan zalunci ne. Kai ba ni ba, akwai wani ɗan majalisa matashi, ɗan gidan tsohon gwamnan Kaduna, wani Muhammadu Bello El Rufai, matashin na Allah ya saka masa alkhairi. Ya tashi a majalisa ya ce kuɗin cokali da ake bamu duk shekara, cokalin ya lalace ne? Kuɗin furniture da ake bamu duk shekara, furniture ya lalace ne? Motoci da ake fiddawa ministry ministry sun lalace ne? In ba su lalace ba, a yi aiki da su kuɗin a yi wa jama'a aiki. Irin waɗannan 'yan majalisar muke nema. Shi yasa muka ce matasa ku shiga siyasa, kar ku zama 'yan bangan siyasa. Ku tashi ku shiga, ku karɓe mulkin nan daga makafi don ku tashi ku yi wa ƙasar ku aiki. Matasa ku tashi tsaye. Kaga wannan ai matashi ne mai rai mai amfani. Don wannan matashin ya fi waɗannan masu shekarun da suka yi zaune a gurin suna karatun jarida, ba su da amfani ga al'ummarsu. Amma wannan matashi ya mana rana. To kaji kuɗin cokali, ka je ka ji kuɗin cokalin shugaban ƙasa. Wannan budget da ka gani wata azaba ce, domin a jikinmu za a tatsi kuɗin. Ba yadda za a yi gidanka kana da naira 100,000, kai wa gidanka budget na 200,000, face ka ƙare cikin bashi ko roƙo ko ƙasƙanci. Ba zai yi mu riƙa budget na ƙarya ba, abinda ba mu da shi. Shi yasa aka matsa sai an yi wannan haraji. Shugaban majalisa Akpabio yana cewa ba gudu ba ja da baya. Shugaban ƙasa Tinubu, ai sunan shi kenan, ya ce haraji ba gudu ba ja da baya. Mu kuma addu'a ba gudu ba ja da baya, kuma yaƙar abun ba gudu ba ja da baya, tunda ba mu so, ba mu so kawai. Ba mu ce ba mu so ba. A to haka kawai talaucin da muke ciki bai ishe mu ba, da ƙarin kuɗin mai sai an bi mu ana tatsan mu kamar hanji. Kai wannan ƙasa ana mugunta. Wanzan mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda muka sa shi a wani aiki, muka ɗau salari muka bashi, sai ya ci wani abu banda salarin, banda albashi, duk abin da ya ci ya ci haramu, in ji manzan Allah. Idan mutum ya gama zaluncin da zai yi, da an kai shi kotu sai ka ga yana dariya, saboda yana da san san, yana da manyan lauyoyi masu kare shi, yana da manyan lauyoyi masu kare shi. Allah ta'ala ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fi hayatid dunya. Allah ya ce ku ɗin nan kun taya su jayayya a rayuwar duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati, idan alqiyama ta zo Allah ya kama manyan nan da laifi, akwai wani lauyan da zai tsaya musu? Zai iya? Ka je ka sa bakar riga da ya farfarin hula, ka je ka tsaya, sai ka kare su a can. Sad ko za ka sani. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe mu sani rashawa shine ciwo mafi haɗari da yake lalata zamantakewa, yake haifar da kowace irin banna, yake mai da al'umma baya. To kaji duk lokacin da aka ci immigration ba zai ji tsoron Allah ba, customs ba zai ji tsoron Allah ba, police ba zai ji tsoron Allah ba, za su karɓi rashawa su ba da dama a shigo da ƙwaya ko a shigo da makami a kai wa 'yan ta'adda. Ba fa cewa ne kun ba da dama ba, amma dai haka ake zargi, ji aka yi ana zargi. In ba haka ba ne ku ji tsoron Allah. To tahribul mukhaddarat a kawo cikin ƙasa, ɗan ƙasa su sha su bugu, ai ta harbe-harbe da kashe-kashe, duka wannan sakamakon cin hanci ne da rashawa. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma saboda yanayin lokaci za mu tsaya a wannan gaba insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.